Yanzu za mu yi abu ɗaya da ku, za mu je mu kira polisawa, idan suka zo za ku musu bayani.
Ba mu Allah shi kaɗai muke ji tsoro.
Allah ne kawai ke jin tsoro ko?
Eh.
Ku ba damuwa. Yanzu kuna ganin kuma mai gonar nan adalci wannan ɓanna da kuke masa, ko kuma ya ne ne?
To gobe ai zai cire gonan shi in akwai gonan shi daban.
Ko sai dai cire wani gona daban kenan.
Eh.
To wannan kuma da yasa nawa kuka san nawa ya kashe da kuke cin wannan gona din na tashi? Ba ku san abun da ya kashe kuke ci. Yanzu kuna ganin su, ga sunan Fulanin sun ƙi gudu, sun je sun ƙi zuwa ko ina. Sun yi tsaye suna jiran yadda za a yi. Su kan kawai a shirye suke. Sun zo sun ce ba sa tsoron 'yan banga balle polisawa. Mu kuma sun ce mu haska.
Yaya za a iya zauna lafiya da irin wannan mutane? Yaya mutane da suka yi wannan ɓarnan suka yi wa sauran mutane irin wannan ɓarnan a zauna lafiya da su? Ka duba abin da suna yi ma gonakin mutane. Mai gonan fa yana waje ana roƙe su, sun ƙi. Wai ka ji ba sa jin tsoro kowa sai tsoron Allah. To mai tsoro Allah zai aikata irin wannan abu? Wani duk mai tsoro Allah, wanda yake jin tsoro Allah, zai ma wani haka? An yi magana su ce wai suna su suke da addini, su kaza kaza kaza. Ya za a yi a ce zai mutane wanda suke jin tsoron Allah zai su yi wannan abu? Saboda Allah, ka duba